Barkanku da zuwa Jaruma Novel TV. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa daga zarar mun ɗaura shi. Kada ku manta, ku danna like, comment da kuma sharing. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim. Murayu a tare kashi na 5. Huda tunda ta kawo shinkafa mutane suka fara miƙa mata kuɗi, sakamakon yau ba da wuri ta zo ba. Ana tsaka da siyan abinci ta ruɗe har wani ya tafi mata da kuɗi bata sani ba, sai da ta yi lissafi kafin ta zabga tagumi. Gashi garin mai shagon da ta saba zuwa baya nan. Shawara ta yanke zuwa garin masu yin lodi a nan tashar. Gurin babu mutane kasancewar sai an gangara, duk tana kai abinci nan idan suna da buƙata. Dan Allah malam ka taimaka min ka bani 300 in cika kuɗin abinci, wallahi wani ya ci ya gudu. Wani dattijo wanda akalla zai yi a shekaru 60 ya kirawo ta, sakamakon wanda take yi wa magana ma waya yake yin bai san ta yi masa ba. Biyo ni ɗaki zan baki. Jikin Huda na rawa ta ce to, ba tare da cin komai ba ta shiga ɗakin. Da ta ga ya shiga, tunda idan ma bin nasa ta yi bai wuce ce abin da wancan ya mata bai wuce ya tsaya iya ƙirjinta bai bata kuɗi. Cikin salo na waye dattijon ya nemi wani buhu wanda yake a shimfiɗe a ɗakin ya zauna tare da yi mata alama da hannu wato ki zo. Sai yanzu gabanta ya fara faɗuwa, duk da bayan hakan bata san komai ba, ta gwammace ya yi mata abin da zai yi mata ya bata kuɗin ko da kaucewa dukan ummanta. Tana ƙarasowa kusa da shi ya ɗora ta akan cinyarsa tare da kunce mazuginsa. Ya ce taɓa min nan zan baki kuɗin. Huda ta tura hannu cikin tashin hankali, cikin rashin tsammani ta taɓo wani abu wanda ta kasa bambance meye. Batul kwance tashi asarar mai rai. Gobe insha Allah Asabar ta kasance ranar ɗaurin auren Batul da Alhaji Auwal. Tun kafin ranar Batul ta yi kyau har ta gaji. An yi rabon invitation card da sauransu. Iya walima za su yi yau. Cikin ikon Allah aka yi komai aka kammala. A can ɓangaren su Amani kuwa an sha fati wanda shi kansa abban nasu bai san sun yi ba, tunda maza aka tara da mata aka dinga raye-raye. Abinci ma basu wahalar da kansu ba, oda aka yi daga restaurant. A ranar aka sanya mata lalle bayan ta yi na henna da ja. Washe gari dubban al'umma suka shaida ɗaurin auren Alhaji Auwal da Batul. Ɗaurin auren da ya samu halartar manyan mutane wanda suka zo daga ƙasashe da dama. Haka ma 'yan uwan Ummi da baban Batul su ma ba a bar su a baya ba. Sun yi gudunmawar kayan ƙamshi na girki da kayan yaji da suka kanumfari da sauransu. Hatta can ƙaramar ma'aikata an yi wadaƙa da abinci da drink da sauran abubuwan da aka dinga rabawa. Batul ta sha faɗa a gun dangi musamman akan ta yi biyayya ta kula da yaransa, kar ta sake ta ɗauki zugar mutane ta cutar da su, Allah na ganin ta. Hakan ya sa ta dinga kuka tunda ta ji mutane na cewa nauyi ya hauta ga namijinta ga na yara. Sai yamma sannan motoci guda 5 Sharon suka zo ɗaukar amarya. Mutane kam har da makota babu wanda bai je ganin gidan Batul ɗin ba ko don a zo a bada labari. Alhamdulillah gida yayi kyau ya tsaro. Dole dai a nan ɗin yaransa suke. Ɗakinta ne daban da falonta, amma duk a sashen suke, kuma babu inda zaka ce kafin ka je ka fita waje. Kowa sai yi mata fatan alkhairi yake yi. Komai yayi. Ana kawo su zuwa magariba. Bayan an yi sallah masu motoci suka aiko duk wanda zai koma gida ya zo za su tafi saboda ba a kwana. A gurguje aka sake jaddada mata nasiha tare da sake bata haƙuri akan ta yi zaman haƙuri tare da yi masa biyayya kuma ta dinga jan yaran nasa a jiki. Batul ta yi kuka sosai gashi ita kaɗai a ɗaki, hakan ya sa ta yi alwala ta zo ta yi sallar magariba da isha'i wanda bata yi ba ta zauna akan sallaya bayan ta kammala addu'o'inta. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam Batul ta amsa tare da jiran shigowar masu sallamar, amma Amani, Alhaji Auwal da Mahabub su ne suka shigo. Hannun Mahabub riƙe da ledar kaji, ita kuma Amani hannunta riƙe da ledar Rufai da yogurt. Kallo ɗaya Batul ta yi musu kafin ta sunkuyar da kanta. Cikin sanyin murya ta ce sannunku da shigowa.
Amani ta ce, "Sannu anti, yaya Mahabub, taso mu tafi." Alhaji Auwal ya murmushi kafin ya ce, "Bye, Allah ya tashe mu lafiya." Ba su ƙarasa ɗakunan nasu ba, suka zube akan kujerar falon su. Mahabub akan one seater, Amani akan three seater, ta miƙe ƙafa. Sai ga su Inaya da Asila sun fito suna cewa kowa ya watse kenan. Inaya ta fara kuka tana shure-shure da ƙafafu. Amani ta tambaye ta, "Lafiya kuwa? Ni dai gurin Daddy zani." Asila ta ɗauke ta tare da ficewa da ita zuwa sashen Batul. Da ƙarfi ta yi knocking a bakin ƙofar, kasancewar kukan Inaya ya ƙaru sosai har sun yi sallar nuna wa Allah godiya. Ya kamo hannun Batul kenan ya ji knocking, da sauri ya ce, "Waye?" Asila ta ce, "Abba, Inaya ce take kuka, ta ce gurin ka za ta zo." Abba ya mayar da babbar riga ya miƙe ya buɗe ƙofar kafin ya ƙarfi Inaya har ya jiyo Asila ta ce, "Anti, ina wuni?" Batul ta amsa da "Lafiya lau, ya karatu?" Kafin Asila ta bawa Batul amsa, Abban ya ce, "Oya, sai da safe." Bayan ta tafi ya rufe ƙofar tare da dawowa gurin Batul. Ya kalli Inaya da ke zaune akan cinyarta kafin ya ce, "Auta, kin gaishe da antin naki kuwa?" Inaya ta kwaɓe fuska za ta yi kuka. Har ƙarfe 12 na dare suna zaune. Da zarar Inaya ta ji an ce za a kwanta sai ta fashe da kuka. Batul kam sai gyangyaɗi take yi har Allah ya sa Inaya ta yi barci. Abba ya ɗora ta akan gado ya zo ya ɗaga Batul ita ma ya kwantar sosai, ya ci alwashin raye wannan dare tare da Batul, amma hakan bai yi ba. Dole ya haƙura ya tashi ya alwala ya fara salloli. Tunda asuba dai ta riga da ta yi, sai dai a jira kiran sallah. Iffat washe gari Daddy ya kira 'yan jaridu da masu aiki a gidan TV da duk masu yaɗa sanarwa a kafafen sada zumunta tare da hotunan Infat. Abin mamaki su daɗin nata zuba ido su ji an samu iyayen Infat amma shiru. Hankalin kowa ya tashi, musamman masu Hajiya Babba da Hajiya Ƙarama. Hakim ya koma bakin aiki, a hakan ma sai da Daddy ya yi ta masa faɗa. Sannan Iffat kuwa komai ta gani kallo ne, gashi ba ta cika magana ba, duk da suna yawan zuwa gidan zoo, ko za ta ga wani namun daji ko abin da zai sanya ta yi magana ba ta yi, sai dai kallo kawai. Bayan sati 3, Hajiya Babba da Hajiya Ƙarama da Iffat suna zaune a falo, hira suke yi akan mugayen iyaye wanda suke jefar da 'ya'yansu a bola, wasu su tsinta, wasu rainansu, duk maganar akan Iffat ake yin ta.
Washe gari da wuri su Alhaji Auwal suka koma kasuwa domin ƙarasa siyayya. Alhamdulillah yau kam sun gama sun yi wa Batul siyayya.
Suna tsaka da hira Hajiya Fauziya ta yi sallama cikin fara'a dukkansu suka amsa.
Ta gani ta faɗa har da ankon shaddan da abban nasu ya yi musu alƙawari duk sun siya.
Bayan sun gaisa ta kalli Iffat kafin ta ce, "A ina kuka samu wannan yarinyar?"
Daga can ma suka miƙa ɗinki.
Hajiya Ƙarama ta ce, "Wallahi yarinyar sista na ce."
Sai bayan sallah azahar sannan suka dawo.
Hajiya Fauziya ta taɓa baki, duk Hajiya Ƙarama na kallon ta kamar mai min wani abu.
Wannan karan sun biya gurin sha ice cream da su shawarma da pizza.
Hajiya Ƙarama ta miƙe askwane ta bar gurin.
Daga nan suka dawo gida. Alhaji Auwal ya wuce masallaci wanda yake jikin gidansu.
Falon ya rage daga Hajiya Babba sai Iffat da Fauziya. Fauziya ta taɓo Hajiya Babba kafin ta ce, "Anti, wannan yarinyar waye?
Su kuma suka shiga yin alwala. Bayan sun idar sun fita falo.
'Yar tsintuwa ce, wallahi Hakim ne ya bige ta.
Mahabub ya shigo kafin ya zauna. Suka ji ana ta rangaɗo sallama.
Shikenan ta samu juyin ƙwaƙwalwa. Kin ganta nan an yi cigiya har an gaji babu iyayenta."
Da sauri Asila ta nufi bakin ƙofa tana cewa, "Waye?"
Hajiya Fauziya ta zaro ido cike da tsegumi ta ce, "Shine kike zaune da ita?
Baba Amarya ita da Anti Saratu da Inna Binta suka ce, "Kin ci gidanku zaki buɗe mana ko sai ranki ya ɓaci."
Kin san dai Hakim bai fi shekaru 18 years ba. Ba kya tunanin ya taso ya ce yana son ta?"
Amina ta miƙe da sauri tana cewa, "Oyoyo su Inna Amarya, sannunku da zuwa."
Hajiya Babba ta ce, "Wallahi kuwa ni ma dai na fara tunani, amma ai wannan Isha ɗin ƙarama ce."
Bakin su a washe suka shigo ciki tare da kallon Mahabub da ke ƙoƙarin zamewa ya gaishe su.
Anti, ina baki kina ƙin karɓa, wallahi tallahi irin su ne suke zamowa wanda ya riƙe su masifa.
Sai da suka zauna sannan Mahabub ɗin ya gaishe su. Suka amsa cike da nuna kulawa kafin Inaya ta je gurin su tana dariya.
Wataƙil ma aljana ce baki sani ba. Dubi idanuwanta, dubi gashinta har gadon baya.
Da fara'ar su suka amsa.
Hajiya Babba ta ce, "Ƙanwata, yi a hankali don wannan mai baƙin halin ta ji ki wallahi sai ta yi wa Alhaji famfo."
Inna Binta ta kamo hannunta kafin Anti Saratu ta ce, "Ashe bikin Alhaji ya kusa, shi kam dangi sun ishe shi baya neman kowa." Amani ta yi murmushi kafin ta ce, "Wallahi mun ɗauka su kawu sun sanar muku ne, shi yasa ku yi haƙuri."
A gurguje suka gama shawarwarin inda za a kai Iffat ba tare da sanin kowa ba.
Dukansu suka amsa da babu komai. Dama mun zo ne mu ji me yake so a siya masa, kayan sa lalle ko kuma kuɗi.
Cike da ƙwarin gwiwa Hajiya Fauziya ta bar gidan. Yau kam da wuri Hakim ya dawo daga gurin aiki, duk da cewar ba wani aiki yake yi ba, amma dai Daddy ya tsaya masa akan ko da yaushe ya dinga zuwa yana ganin abin da suke yi.
Amani ta rufe baki tare da cewa, "Bro Mahabub, please taya ni mu kwaso kayan akwati.
Yana shigowa kai tsaye ɗakin Hajiya Ƙarama ya wuce.
Kaga mun mance ashe har da wani abu ne."
Murya ƙasa-ƙasa ya ce, "Hajiya, na dawo, ban ga Iffat ba, ko ta yi barci ne?"
Suka kwaso akwatin Anti Saratu ta riƙe baki tare da cewa, "Wato har kun gama komai naku ba tare da neman shawara ba."
Sai a lokacin ta dawo daga dogon tunanin da take yi. Kafin ta juyo ta ce, "Ka duba ɗakin Hajiyarka tana nan, idan ka ganta ka kawo min ita."
Basu ce mata komai ba sai cewa da Asila ta yi, "Ya kamata kayan sa lalle za ku siya." Suka amsa da to.
Tom yana tafe yana waƙe-waƙensa har ya iso bedroom ɗin Hajiyar tasa.
Lokacin sun buɗe akwatuna kowanne sai riƙe baki yake. Inna Binta ta ce, "Waɗannan kaya ma sun yi yawa, a rage su."
Kalaman da ya ji Hajiyar tasa tana ambata ne ya sa hankalin Hakim mugun tashi.
Amani ta ce, "Wallahi akwai wanda suka fi wannan, a ce kamar Abba zai kai kaya sai an nuna ƙaranta."
Bai yi aune ba ya tana ci gaba da cewa, "Ni fa tun da na ganta a hospital
Anti Saratu ta ce, "Ke rufe wa mutane baki."
na san Alhaji zai bata muƙami da daraja irin wanda zai ba wa Hakim.
Ana cikin muhawara sai ga Abban ya shigo. Cikin fara'a yake yi musu sannu da zuwa.
Kin ga kuwa ya kamata in ɗauki mataki tun yanzu.
Bayan sun gaisa suke shawartarsa akan rage kayan akwati.
Kar ki damu, gobe insha Allah zan zo gidanki domin mu yi shawarar inda lamuran za su kasance.
Fur ya ce a'a, idan da ƙari su kawo. Suka tambaye shi kayan sa lalle, ya ce eh sun yi, shi kam bai san ma ana yi ba.
Hankali a tashe Hakim ya kalli ƙofar ɗakin Hajiyarsa kafin ya waiga ya ga babu kowa. A hankali ya juya tare da toshe bakinsa ya nufi ɗakinsa.
Da suka tashi tafiya Amani ta kawo musu drinks suka yi musu sallama suka tafi.
Yana shiga ya faɗa kan gado tare da wurgar da 'yar ƙaramar leda wacce ke ɗauke da cakulet da biskit a ciki.
Huda yau ma kamar ko da yaushe ummanta ta kammala dafa shinkafa da miya ta zuba a kula tana ƙwala Huda kira.
Bai damu da zubowa kan tiles ɗin da suka yi ba.
Da sauri ta fito.
Ya tura hannu cikin gashin kansa wanda ya kasance baƙi wuluk.
Yau kam tana sanye da riga irin ta gwanjo mai dogon hannu sai siket dogo wanda ya saukar mata ƙasa.
Irin mai kwanciya ne kamar an yi masa shampo.
Ta fito tana gyara mazaunin hijabinta kafin ta ce, "Umma, sannu da aiki."
Tambayar da yake yi wa kansa, shin da wa Hajiya take yin waya? Ba shi da mai bashi amsa, kana kuma baya fatan Hajiyar ta san ya ji duk wani ƙulli da take shirin yi akan Iffat.
"Yauwa," Umman ta ce tare da ɗebo cokula tana ajiyewa. Ƙarar mashin ɗin da suka ji ne ya sa Umma da Huda suka fara jidar kayan suna kaiwa gurin mai mashin ɗin.
Dole ya fara ƙoƙarin kawar da fushinsa ta hanyar miƙewa ya sha banɗaki ya kulle kansa.
Umman na ajiyewa a zaure, Huda kuma na ƙarasawa da shi.
A hankali ya ɗago hannunsa tare da kallon agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa, ƙarfe 5:20 na yamma, kafin ya mayar da kallonsa ga madubi.
Leƙowa Umman ta yi ta ba da kuɗin mashin, kana ta yi mata Allah ya kiyaye hanya. Huda na isa gurin siyar da abinci mai mashin ya tsaya, ta sauke kayan tare da miƙa masa kuɗi ya wuce.
Yana ci gaba da tattaro sumar kansa. Babana, babana.
Sai da ta gaishe da mutanen da suke gurin kafin ta nemi guri ta zauna, kowanne na tsokanar ta.
Hakim na ji Hajiyar na yin knocking, amma ya banza da ita kamar bai ji ba. Sai da ta yi sau uku sannan ya ce, "Ina toilet."
Yau kam gidan mai ya cika da motoci kasancewar ana lodin garuruwa a nan.
"Ok, zan duba girki a kicin ko da za ka neme ni." Iffat ɗin fa, Hakim ya faɗa a hankali.
Lokacin fara siyan abinci na yi, mutanen gurin suka sisiya kana masu tafiya suka wuce.
Cikin sanda ya buɗe ƙofar tare da wucewa ɗakin Hajiya. Sai da ya tabbatar da babu mai ganin sa kafin ya tura ƙofar ya samu babu Iffat sai wayar Hajiyar.
Wasu mata su biyar suka taho gurin Huda, dukansu suka ce a sanya musu abinci na ɗari uku.
Cikin sauri ya cire coat ɗin jiki kasancewar sunansa ne a jiki kafin ya duba gurin da ta yi kira ɗazu.
Ya kama duka ɗari bakwai da hamsin kenan. Huda ta sanya musu ta kai musu motar da suke.
Lambar Sista Fauziya ya gani a farko.
Da mota ta tashi tafiya matan suka ajiye wa Huda robobin suka tafi.
Cikin hikima da dabara ya yi wa Hajiya Fauziya text message kamar haka.
Can anjima ta taho kafin ta kai ga gurin ragowar motocin ta ci karo da robobinta.
"Ki yi haƙuri ƙanwata, yanzu Alhaji ya shigo ya ce min za mu fita unguwa gobe, ba zan samu zuwa ba."
Hankali a tashe ta zaro ido tare da fashewa da kuka.
Hakim ya tura saƙon. Saƙon yana tafiya sai ga kiran Hajiya Fauziya.
Ta ce, "Shikenan sun tafi, na shiga uku na lalace.
Hakim ya rage volume tare da katse kiran.
Yau Umma za ta kashe ni."
Tabbas ta ji haushi sosai saboda dama ba wani shiri suka cika yi da Hajiyar ba.
Tana kuka ta dawo gurin zamanta. Mutanen da ta bar su a gurin su ma sun tafi.
Sai dai idan tana so ta yagi wani abun a jikinta wanda ita Hajiyar har yanzu ta kasa gane hakan.
Sai da ta yi kuka mai isarta. Gashi abinci ya ƙare babu kuɗin robobi biyar.
Kamar wanda ya tuna wani abu sai ya miƙe ya dawo ɗakin sa ya kwanta. Duk da cewa ya san kwanciyar yamma ba ta da kyau, hakan ya kwanta.
Batul kwance tashi a sararin mai rai. Ikon Allah biki ya rage saura kwana 9.
Yana tsaka da tunani ya ji ana knocking ƙofar ɗakinsa.
Ummi kuwa sai ɗirka wa Batul magungunan mata take yi.
Cikin ɗaga murya ya ce, "Waye?"
A cewar ta Alhajin ya daɗe babu aure.
"Ni ce, Hajiya ce take kiran ka, tana kicin." "Tom, ina zuwa," Hakim ya faɗa yana mita.
Ba zai yi mata da wasa ba. Shi kuma Baba duk abin da Ummi ta gaya masa sai ya biye mata. An yi mata haɗin turaruka da duk wasu kayayyaki na gyaran jiki.
Tunda mutumin ya sayar da ita a gurin ya yasar da ita a gurin bola take ta wani yage-yage, ga duhu yayi.
Idan ka ga Batul har wani walƙiya take tsabar kyau.
A haka duk wanda ya santa da yarinya zai iya gano damuwa akan fuskarta, wanda hakan ya sa idonta ɗaya ke ta fitar da hawaye.
Dama ba za mu kira ta da mummuna ba. Ƙawayenta kuwa tunda suka ji Alhaji Auwal za ta aura, kowacce sai shishshige mata take yi. Har biki ya rage saura sati ɗaya ana ta shirye-shirye.
Da sauri ta miƙe tare da rugawa da gudu tana surutai.
Ango kuwa kwata-kwata zuwansa bai fi sau biyu ba.
Babu wanda ya kula ta bare ya tausaya mata.
Ya ce kar a siyi kayan gado, iyakan kayan kicin za su siya.
Lokacin an yi sallar magariba da isha'i, duhu ya yi sosai.
Duk yana da shi. A rana ta shida ne Batul ta je gurin dangin umminta.
Sanyin iskar da ake yi ne tare da gagarumin haddari kamar na ɗazu ya sake haɗuwa ta rasa mafaka saboda idan ka lura da ita ba wani gani take yi sosai ba tunda babu haske a garin, sai ƙanƙame jikinta take yi tana rawar sanyi, haƙoranta na kaɗawa.
Su ma can ba a bar su a baya ba gurin ɗirka mata jiƙo na ƙarin ni'ima da neman zaman lafiya. Kwananta 2 ta dawo gida, sai da ta kwana ɗaya a gida. Kana ta je dangin babanta, su kuma ta yi musu kwana 3. Biki ya rage saura kwana 4 washegari ta dawo gida.
A hankali ta tsagaita gudu tare da shiga irin ginin nan wanda ba a rufa masa kwano ba.
A ranar da ta dawo a ranar aka kawo kayan akwati da na sa lalle daga ɓangaren Alhaji Auwal.
Tashi ɗaya ruwa ya fara zubowa kamar da bakin ƙwarya.
Sai na amarya da sauran dangi ne suka kawo.
Duk da ta rakuɓe a jikin ginin, hakan bai hana ruwan ɗakin dukanta ba.
Dama sun san da zuwan kayan suka shirya musu shatar ta arziki kafin da suka tashi tafiya aka ba su tatifi a matsayin tukuici.
Sosai ruwan ya jiƙa ta, ga wani masifaffen zazzaɓi da ya diran mata tashi ɗaya.
Sun yi murna sosai da karamci irin na gidan baban Batul.
A can ƙasan zuciyarta tana kewar ‘yarta Iffat. Ba magana take yi ba bare in ta yi a gane, ko da ta yi maganar ma babu mai fassara mata idan har ba Iffat ɗin ba.
Washegari aka yi mata su dilka, dama ana yi mata amma bai kai na wannan lokacin ba. Ko da yaushe ana yi mata wankan turare, su ma sun kashe kuɗaɗe masu yawa.
Wani irin cakuɗin yare take yi wanda ko me take ta ce Allah yana sanar da Iffat.
Hajara bayan ta yi wa su Inna wato mahaifiyar Gwaggo bayanin sakinta da Yusuf ya yi.
Duk da ruwan ya jiƙa ta sosai, hakan bai hana idonta na dama ci gaba da tsiyayar da ƙwalla ba.
Inna ta ce kowane bawa da tasa ƙaddarar. Ni dai kin ganni nan babu mai bani sai na fita tallar kayan koli sannan nake samun abin da zan ci.
Ga wani fizge-fizge da soshe-soshe da take yi tare da rawar sanyi. Har ruwan ya ɗauke tana rakuɓe a gurin. A hankali ta ɗaga kanta sama daga haske ya gauraya ko'ina alamun an kawo wutar nefa.
Idan ba damuwa ki yi shawara da gwaggonki ki siyar da kayan gadonki ki fara sarin kayan sawa ko gwanjo ne kina shiga da shi ƙauyuka.
Ta miƙe jikin nata na kakkarwa ta fara zagaye ginin. Can ta hango leda a ƙulle. Da sauri ta isa gurin ledar tare da kuncewa.
Hajara ta ce to insha Allah zan gaya mata. Washe gari kwanan Hajara ɗaya da zuwa ba su suka karya ba sai wajen azahar babu abinci.
Tsar saman abinci ne wanda mutane suke wurgowa idan ya lalace.
A hakan ma sai da Inna ta aika Hajara ta karɓo mata bashi sannan suka samu suka siyi Lipton da biredi.
Ta gyara bakin ledar har ji take kamar ta tura har da da tsabar yunwa. Hannu baka hannu ƙwarya take cin abincin.
Ƙarfe 3 daidai Inna ta ɗauki tallar kayan koli ta fice.
Tana gamawa ta tsire hannunta tare da yin gyatsa. Ta nemi guri ta kwanta.
Hajara ta zauna ta yi jigum tana tunani iri-iri. Can zuwa la'asar sai ga Inna ta dawo.
Ƙafarta ɗaure da gora.
Hannunta riƙe da leda babba.
Assalamu alaikum, ina mutan gidan? Wa alaikas salam, oyoyo inna, sannu da zuwa.
Hajara da ta idar da sallah ta je ta karɓa. Tana yi mata sannu da dawowa.
Gwaggo ta taso daga wanke-wanken da take yi tare da ɗauko tabarma da ke jingine a bayan ƙofar ɗakinta ta shimfiɗa wa inna.
Inna ta ce wallahi biyan bashi aka yi min da garin rogo shine na karɓo.
Sanin innar ba ta shiga ɗakinta.
Hajara ta yi shiru. Suna cikin magana wata ana ce mata Hansai mai kyau ta shigo.
Bayan sun gaisa ta yi wa Gwaggo jajen mutuwar auren Hajara.
Hajara na ganin ta ta washe baki saboda sun san juna tun ba yau ba.
Inna ta gyara zama kafin ta ce, arziki yana bin mu har gadon barcin mu.
Halin Hassanan ne yasa Hajara rabuwa da ita.
Cikin rashin fahimta Gwaggo ta ce, ban gane ba inna, wani abu ne ya faru?
Akwai ta da munafurci da
Eh to Kina tijara. Har ga Allah Gwaggo bata ji daɗin shawarar da Inna ta kawo mata ba, amma akwai Allah.
Mazan yanzu sun zamo abin tsoro.
Gwaggo ta faɗa a zuciyarta tare da sauke nannauyar ajiyar zuciya. Na amince, amma ina za a samu kuɗin tafiyar? Ni kam sisi bana magani.
Wallahi aure ya zamo shige da fice yanzu.
Na san ko da kayan Hajara aka siyar duka kuɗin ba za su isa ba.
Ni kam tunda na yi wani aure shekaru 3 da suka wuce muka rabu tsiya-tsiya da shi.
Habawa, ai Hassana 'yar albarka ce. Ta ce za ta yi komai.
Allah ya sa ma ban haihu da shi ba.
In ya so idan aka samu abin da ake nema sai ta cire a ciki.
Tun daga nan na sallami aure. Inna ta ce, Hassana, babu macen da za ta iya jure tozarci da wulaƙanci irin wanda Hajara ta jure a gidan aurenta.
Inna ta faɗa tana miƙewa tsaye. To Allah ya shige mana gaba, yaushe ne tafiyar? Nan ba da jimawa ba ai Hajaran ma za ta zo.
Ni dai na ce mata ta siyar da kayan ɗakinta ta kama sana'a, saboda babu inda za mu yi mu zauna babu sana'a tunda bamu da kowa sai Allah.
Daga nan suka yi sallama Inna ta wuce. Gwaggo ta dawo kan tabarma tare da jingina da bango. Tana tunanin tafiyar Hajara. Ta yi nisa a tunani sosai ta tuna da kayan miya da ke ajiye a kicin.
Hassana ta ce idan babu damuwa Inna, ku zo mu je gidana sai mu yi wata magana a can.
A hankali ta miƙe tare da nufar kicin ɗin tare da share hawaye a fili ta ce akwai Allah.
Za ku gane wa idonku ikon Allah. Hajara ta ce to Inna za mu je ko? Inna ta miƙe tare da janyo mayafi a jikin igiyar shanya ta ce wa Hajara tashi mu je.
To masu sauraro, za mu dakata nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za.
Hajara ta miƙe ta ɗauko hijabi a cikin ɗaki. Kana suka fita tare da Hassana, suna tafe suna hira har suka iso unguwar Sasana, duk da ba wani nisa da ke unguwar ba, amma akwai tafiya. A bakin wani tangamemen gate Hassana ta tsaya, hakan yasa su ma suka tsaya. Hassana ta sa key ta buɗe gate ɗin tare da cewa ku shigo. Duk cikin su kowanne tunaninsa bai wuce ya ji ina Hassana ta kawo su ba. Kamar inda ta umarce su suka shiga ciki har falon nata, ta nuna musu tsala-tsalan kujeru suka zauna. Hajara har da sauke gauran numfashi. Hassana ta zauna a kujera mai kallonta. Inna kafin ta ce, Inna, na san za ku yi mamaki idan har na ce muku nan ne gidana, a nan nake rayuwa, ina aiki a ƙasar waje. Jikin Inna yana rawa ta ce ikon Allah, ki ce har kin leƙa waje kin bar mu, to wane irin aiki kike yi? Hassana ta ce wallahi aikin wanke-wanke a gidan Larabawa, suna biyan mutum albashi mai kaurin gaske, shi yasa na dage a cikin shekara ɗaya kin ga inda na zamo. Tunda Hassana ta fara magana Hajara ta zuba mata ido, tana son cewar su da eh ya za a yi nima in je, tana tsoron abin da Inna za ta ce. Kamar daga sama ta ji Inna ta ce to yanzu kamar Hajara za ta iya zuwa kenan. Firi tiri sai waƙas waƙas. Eh sosai ma wallahi za ta samu alkhairi sosai. Bayan haka kaf danginta sai sun yi alfahari da zuwanta. Inna ta ce gaskiya ba mu da kuɗi, ko da an siyar da kayan ɗakinta ba za su isa ta je can ƙasar ba. Hassana ta yi dariya kafin ta ce haba Inna mai kayan koli, ni ma mai iya yi muku jagora ne. Ba tun yanzu na san Hajara ba, wallahi tana da kirki, insha Allah zan taimaka muku. Kawai ta fara shiri, ko da tafiyar ta matso ya zamo a shirye take. Cikin amincewa tare da sanya albarka Inna ta ce mun gode, yanzu kuma ya rage tsakanina da iyayenta, idan sun amince za ki ji ni. Daga nan suka yi sallama a dawowa mashin su Inna suka hau ita da Hajara, ragowar kuɗin suka yi cefane, kasancewar kuɗin mashin biyu ta ba su, su kuma suka hau mashin ɗaya. To masu sauraro, za mu dakata nan sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta.